Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau za mu yi bayani, kun gane? Yau bayanin da za mu yi shine za mu yi bayani akan abin da ya shafi cryptocurrency. Wato mutane da dama sun zo sun same ni, wasu sun mun magana ta WhatsApp, su sun mun magana ta Facebook, wasu sun mun magana ta Instagram. An mun magana ta hanyoyi daban-daban akan cewa na yi magana, na yi video akan cryptocurrency because mutane har yanzu suna tsoro. Mutane da are kind of skeptical about cryptocurrency, suna tsoro menene ma cryptocurrency ɗin nan. Wasu suna ganin ma ko damfara ce cryptocurrency ɗin nan, ko kuma ma da gaske ne, ko kuma asara ne. To yau ɗin nan dai na yi bincike mai tsanani, na yi bincike sosai akan ya za a yi a yi bayani because cryptocurrency abu ne mai faɗi. Wasu ma suna zuwa jami'a su yi shekara 5, 4 suna karanta cryptocurrency kaɗai. So mun yi ƙoƙari mun yi a ƙanƙanin lokaci, insha Allah zan yi maka bayanin menene cryptocurrency. Shin ita cryptocurrency ɗin nan ma gaskiya ce? Shin ana samun kuɗi da ita? Shin ya ma ake samun kuɗi da ita? Kuma ya aka same ta? Kuma daga ina aka same ta? Da farko dai, shi kalmar cryptocurrency a ina aka same shi? An samu kalmar cryptocurrency ne daga wasu kalmomi guda biyu, wato crypto da currency. Bari mu fara da crypto. Menene crypto? Idan aka ce maka crypto, an same shi ne daga wata kalma da tun lokacin ancient Greek, wato tun zamanin da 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 can ake amfani da shi. Wannan kalma ita ce cryptography. Cryptography wani ilimi ne, wata hanya ce da ake ɓoye bayani. A misali, mutane ne guda uku. Waɗannan mutane guda uku suna zaune, sai ya kasance mutane biyu suna so su yi magana amma ba sa so ɗayan ya gane me suke cewa. To ana ɗauko ilimin cryptography sai a sanya shi a cikin wannan bayani ta yadda shi wannan wanda ake so ya san bayanin za a faɗa masa menene yadda zai iya gano abin. Ana kiran shi akwai public key, akwai private key. Public key shine wanda yake kowa zai gani, private key kuma shine wanda shi wannan mutumin da ake so a ba zai yi amfani da shi ya buɗe wannan bayanin. Yanzu ban na muku misali, let's say sunan budurwanka Juliet. So Juliet ɗin nan sai ya kasance ƙaninka za ka ba shi wasiƙa ya kai ma Juliet. So amma ƙaninka nan baka yadda da shi ba. Abin da ya sa baka yadda da ƙaninka ba shine in ka rubuta masa wasiƙa zai iya buɗe ta ya gani, ya karanta, ya fahimci me ka rubuta a wasiƙa. To lokacin da ka je ka samu Juliet, kafin ka rubuta mata wasiƙa sai ka ce mata, wato yadda abin yake kenan, private key zaka bata. Private key din zaka zauna kai da ita da kake so ka ta karanta, ka fara ka ce mata, "To Juliet, in na rubuto miki wasiƙa, in kin ga A to ina nufin L ne, in kin ga S ina nufin J ne, in kin ga I ina nufin P ne, in kin ga Q ina nufin S ne." To ƙaninka ko da ya zo in ya buɗe wasiƙar zai ga bai gane ta ba, ta zamto ambiguous, ba zai gane ta ba. So ita kuma tana zuwa ana kai mata, dama ka faɗa mata private key ɗin. To wannan wasiƙar da ka bashi ita ce public key, shi kuma wancan sirrin da ka bata shine private key. Ita kuma ta zauna sai ta ƙara rubuta wasiƙar, inda ka ce mata ta canza ya dawo kaza, sai ta canza. To sai bayanin sai ya fito, sai ta gane. To wannan shine ilimin cryptography. Kuma yanzu ilimin cryptography an ƙara expanding ɗin shi, yayi ƙarfi, an kawo abubuwa da dama, abin yana da faɗi yadda ake harkar cryptography. Wato daga cryptography ne aka sami crypto, sannan sai currency. Currency kuma dama kuɗi ne, kowa ya san currency kuɗi ne. To shine aka haɗa cryptocurrency, ma'ana kuɗin da yake a ɓoye yadda sai wanda ake so ya yi amfani da kuɗin shine zai san mahimmancin kuɗin da amfaninsa, wanda ba a so kuma ba zai iya amfani da shi ba. Ma'anar cryptocurrency kenan. Ma'ana currency ne da ya fi kuɗin da muke amfani da shi security, is more secured. So cryptocurrency tana da yawa, akwai su kala-kala, kuma yawanci kusan za a ce yanzu kowane kamfani yakan iya cewa ga cryptocurrency ɗinsa, idan za ka yi cinikayya da shi za ka yi amfani da currency ɗinsa ne.
Kuma kafin ka samu currency ɗinsa, sai ka yi amfani da kuɗinka ka siya currency ɗin, sai ka amfani da wannan currency ɗin nasa, sai ka yi cinikayya da shi. To yadda wasu kamfaninnika suke kenan. Currency ɗin yana da yawa, amma kuma akwai currency ɗin da ya zama very popular kamar Bitcoin, kamar Ethereum, ana amfani da shi, kamfaninnika da dama suna karɓan sa. Wato shi cryptocurrency ɗin nan akwai wani technology da yake amfani da shi wanda shi ne ma ya ba shi ƙarfi. Kun san akwai harkar kuɗi da muke yi na rayuwarmu. Za ka ga ka je ka saka kuɗi yana bankinka. Wannan banki su ma akwai babban banki na ƙasa, ana kiran shi central bank, wanda central bank shi yake regulating ɗin dukkan abin da ya shafi harkar kuɗi na ƙasa. So shi cryptocurrency ya cire wannan central bank ne, wato shi ya zamto decentralized banking system ne, babu wani body da yake controlling ɗin kuɗin. Ya aka ya zamto decentralized? Because yana amfani da abin da ke kiran shi blockchain. Menene blockchain? Blockchain yadda yake shine akwai kwamfutoci, zaka ji ana ta mining, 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 mining. Yadda abin yake shine idan har ka registering, har ya zamto cewa kana mining ɗin currency, abin da kake yi shine duk wani transaction da aka yi, idan wani ya yi amfani da wannan currency ɗin da kake mining ya yi siye da siyarwa, to kwamfutar ka za ta wato ainihin saving wannan transaction ɗin, za ta signing ɗin transaction ɗin, wato za ta samu digital signature na wannan transaction ɗin, wanda ba zai ba da wahala ba za ma a iya wato cutarwa ba ko kuma wannan transaction ɗin a ce ya bata. So kun ga is very secured, unlike traditional banking da kuɗinka zai iya bata, za a ce ma ba a san kuɗi ya bata, an rasa ina yi. To shi a ainihin cryptocurrency ba maganar a ce wai missing kuɗi, an nemi kuɗi an rasa, because menene? Yana amfani da blockchain ne. To a misali a ce akwai kwamfutoci guda 500,000 da suke mining ɗin wannan currency ɗin. To duk wani transaction da aka yi da wannan currency ɗin, wannan kwamfutoci guda 500,000 ɗin sun san da wannan transaction ɗin. So kun ga is very secure. Kun ga ma'ana a nan shine ba wai central bank ne yake da damar sanin transaction ɗin ba, a'a, duk kwamfutocin kowa ya san transaction ɗin. So it's more secure. Shine babban abin da ya ba ma cryptocurrency security da ƙarfi. So ya ake yi mutane suke cin riba da cryptocurrency? Cryptocurrency dai na farko business ne na risk. Wani lokaci za ku ga an kawo sabon currency. Da aka kawo wannan sabon currency din, ana buƙatar ta passing ɗin wasu stages kafin da zamto cewa an accepting ɗinta worldwide. To a lokacin da ta fara za ku ga tana da arha, watakila a misali a ce ba ta fi sile 5 ba ka siya a kowace coin guda ɗaya. Sai a wannan lokacin ka siya coin kamar guda 10,000, tunda ba ta fi sile 5 ba. Da ka siya, sai Allah ya taimake ka, wannan coin din sai ta yi daraja over some years. To kaga in ka multiplying din wannan guda 10,000 times wannan daraja, a ce darajar ta kai kowace coin kuma ta kai 1,000 a misali. To kaga kowace ka siya kuma coin 10,000, to 10,000 times 1000 ko kuɗin mai yawa ne. So yadda ake samun riba kenan da crypto. Idan kuma ta crashing, to kaga kuɗin ka ya tafi kenan. To it's a risk. Kuma ya ake yi cryptocurrency ta yi ƙarfi? The more mutane suna siyanta, the more tana ƙara ƙarfi. Idan ba a siya, the more tana depreciating, tana devaluing, tana yin ƙasa, har ma ta zo ma ba za ta iya motsi ba. To shi isa business ne na risk. If you are ready to take risks, za ka samu kuɗi. Shi isa mutanen da suka kuɗi yanzu a duniya, mutanen da suka siya Bitcoin ne tun tana ƙanƙananta, tun ba ta da daraja, da wanda suka siya Ethereum tun ba su da daraja, saboda yanzu su ne coins ɗin da suka fi kowanne daraja, Bitcoin da Ethereum. To waɗanda suka siya a lokacin da ake ganin ba za su yi tasiri ba, suka siya ta da arha, su ne za su ci moriyar ta yanzu. So in aka samu sabon coin, you can buy it. In ka siya, you can take the risk. In ka siya risk, in za ka iya taking risk din, in Allah ya taimake ka, nan da wasu 'yan shekaru 10, 15, 20 ta yi daraja, ka samu kuɗi miliyoyi, ka zama kana cikin billionaires na ƙasa a wannan lokacin. Wannan shine yadda business ne yake, amma ba wai wani abu bane. Sannan kuma akwai mining. Mining shine kamar yadda na faɗa muku, digital signature ne na duk transaction ɗin da ya faru. To idan a misali ana yawan transaction da wannan currency ɗin, to duk transaction da aka yi kai mining ɗinsa. Idan kai mining, ma'ana kana da record, to za a ɗan baka wato wani ɗan share na kyauta, a ce eh, to kai mining, to an ɗan baka kaza. To aka ka dinga tarawa, kana tarawa, kana tarawa, har ya zama ya yi ƙarfi, kai ma ka withdrawing. To yadda ake yin mining kenan, ma'ana computer ka tana recording ɗin duk wani transaction.
So kun ga idan ana yawan siyan currency din, to kaga mining ɗinka zai karfi kuma kana ƙara value. In ba a siyan coins din sosai, za ga mining din is very low, ba za ka samu kuɗi sosai ba. But amma ya za a yi ka siya wato ainihin cryptocurrency? Cryptocurrency ana siyan shi ne ta hanyar amfani da wallet. Wato wallet ɗin nan kamar jaka ce. Za ka je ka rijista da company ɗin da suke sayar da cryptocurrency, za ka buɗe account da su, kamar da in ka je za ka buɗe account da su Facebook, Twitter, waye waye. Za ka je ka buɗe using your email address, ka buɗe account ɗin. Idan ka buɗe account ɗin, to sai ka creating ɗin wallet. In ka creating ɗin wallet, to za ka iya siyan wato wannan currency ɗin. Za ka yi amfani da kuɗinka, wato kamar naira ka kenan ko dala, sai ka siya wannan currency ɗin, sai a converting maka equivalent to value ɗin wannan currency ɗin da kuma kuɗinka. To ka siya, sai ka ajiye wannan currency ɗin, sai ka dinga wato ainihin ajiye tare da ta daraja, sai ka siyar ko kuma dai kai business na kake. Quote and quote, harka ce ta risk. In za ka iya taking risk, to za ka samu kuɗi. Kun san cewa in mutum baya taking risk, bai cika samun kuɗi ba. If you can take risk, za ka iya taking. To in za ka take risk din ma, ka je ka ɗibi kuɗin ka gabaki ɗaya ka zuba a crypto. Da haka ka ɗauko small portion ka saka, ta yadda ko da ka rasa kuɗin dai ba za ka iya damuwa ba. Shine best advice da ake bayarwa. Kuɗin da zaka saka a crypto ya zamto cewa kuɗi ne wanda ko ka rasa shi ba za ka shiga damuwa ba. Amma ba za ka ɗauko kana da ₦1,000, ka je ka zuba 1,000 ka gabaki ɗaya a crypto, ka ce za ka ci riba ba. A wannan ganganci ne. Kana da 1,000, to sa ₦50 mana. Kaga ₦50 dai ka ɗan rasa ta, ai za a ji ba daɗi, amma dai at least dai bai kai ka rasa 1,000 gabaki ɗaya ba. Wannan shine shawarar da zamu bayar a wannan shiri. Kada ku manta, ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf. And for our subscribers that are not very good in Hausa language, we have opened an English-based YouTube channel called Widen TV. You can go there, subscribe to our YouTube channel, because we are going to be doing a lot of educative, entertaining, and informative videos on that channel, Widen TV. Just go subscribe and hit the bell button so that immediately if we upload video on that channel, you will be notified. I remain yours, Yusufuddin A. Yusuf. Peace. I'm out.